Ƙarairayin da samari suka fiyo 'yan mata guda biyar, mu je zuwa. Na farko, su kalli budurwa su ce mata kin fi kowace mace kyau a duniya. Ita kuma tana can tana hura hanci kamar sabon botorami. Ina ma laifin ka ce a ido na kin fi kowace mace kyau a duniya, amma a gaya miki wannan ƙarya kina jin daɗi, hi hi hi. To ƙarya ne na, akwai matan da suka fi kyau. Na biyu, baby, ke kaɗai nake so a duniyar nan, ko na aure ki ban taɓa yi miki kishiya ba, hello. Kake da wani saurayi ya miki alƙawari ba zai miki kishiya ba, ki yadda. Daɗin soyayya ne, babu wanda ya san abin da zai faru nan gaba sai Allah. Maza da yawa sun yi alƙawari kuma sun zo sun ɓalla alƙawarin, sun je sun yi kishiya. Uku, dan saurayinki ko kuma yazo yana takalar ki da manzancen iskanci ko magana iskanci yan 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 yan, sai kin ce ba kya yi, sai ce miki ai gwaja ki yake. Na lie, babu wani gwaji, daga kin bara kai bori hawa zai. Kuma idan ya tafi ba lalle bakin shi ba, zai iya zuwa ga abokansa. Na gaba, idan kina mijinki ko saurayinki mita ci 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 ci, kawai sai ki ji ya buɗe baki ce ki yi haƙuri, na san ba a kyauta miki ba, ki yi haƙuri. Kin zaci haƙuri ake baki, to kin ishe shi da mita ne. Idan kika ce masa Allah dan maimaita abin da na faɗa, ba ma lallai iya tunawa ba. Da yawa daga cikin maza kawai suna baki haƙuri ne saboda ki tafi ki ba su waje, kin ishe su da mita. Na gaba, saurayinki ko kuma wanda zaki aura mai mata yana ce miki ai matata ta fi kin fi matata iya kaza, matata bata iya kaza ba, yan yan yan, ki dinka kuma kina jin daɗi ke mai iya kaza da kaza. Daɗin soyayya ne. Kuma ke ma ki ji a lokacin da za a aure ki a ce za a yi miki kishiya, haka je dinga buɗe baki na irin wannan mangan da matar da bai auro ba. A cikin wannan abubuwan da lissafo, wanne ne kuke ganin yafi gaskiya kuma wanne kuke ganin ba gaskiya bane ba? Ma da kawai section ana sa dace.